Wannan jam'iyya ta APC, muna roƙon Allah ya ruguza mana ita, Allah ya karya mana ita daga sama har ƙasa. 'Yan APC, sai ku yi haƙuri. A ce tsohon ciyaman ko kuma ciyaman na fati yana hannun bandit, yana hannun kidnappers, ana mai bidiyo, ana tura ma duniya sama da shekara 70. Ko haka aka sako shi, ba lallai ya iya rayuwa ba wannan bawan Allah. Ina amfanin APC? Ina amfanin kiranta da aka yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Ga ɗan uwanku a hannun bandit, ga ɗan uwanku a hannun kidnappers, ya haura wata, ya haura sati, yana da tsohuwar mota, yana maganar a fita da ita a sayar. Amma gwamnatin jihar ta kasa wani abu, gwamnatin tarayya ta kasa wani abu, kuma a haka kuke zaune, kuke cira, kuke shiri, kuke jiran mu zo mu ƙara zaɓar ku, mu ƙara dangwala muku. Muna roƙon Allah ya ruguza zalunci, Allah ya karya zalunci da azzalimai. Waɗannan bandit da suke tura waɗannan abubuwa don su bakanta mana rai, ba su kalli shekarun wannan bawan Allah ba, bayin Allah ba, ba su kalli zamansu musulmi ba, ba su kalli zamansu 'yan arewa ba. Ya Allah, muna roƙonka Allah, yadda suke wulaƙanta waɗannan bayin Allah, Allah ka wulaƙanta su a duniya da lahira.
‘Yan uwana, kowa ya san halin da muke ciki na rashin adalci a ƙasar nan da ake yi. Wannan ya jawo mana muna kallo yadda al'amura suke taɓarɓarewa. Adalci ya zaman cewa a ƙasar nan a tsakanin al'ummatai ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Gwamnati ta ƙyale wani ɓangare, ta kula da wani ɓangare a komai da komai. In a gina tattalin arziki ne da kula da haƙƙi, gwamnati ta karkata a wani ɓangare, ta ƙyale wani ɓangare. Shekara 3 wannan gwamnatin, duk ɓarnar da ake yi a arewa, duk kashe mutanen da ake da sace 'yan makaranta da ake a Katsina, an ɗauki 'yan makaranta 300 an tafi da su, an ɗauki kaza a Kebbi, an ɗauki kaza a Kebbi, an ɗauki kaza a Sokoto, a Zamfara, a Naija, a ina ne da an sace mutane. Amma ba inda gwamnatin tarayya ta ba da mahimmanci sai a garin Oyo da aka ɗauke mutane. A lokaci ɗaya aka ɗauke mutane tare da garin Maiduguri. Amma ina aka fi kula, ina aka tayar da mahimman mutane suka tafi domin su gaya za a kwato wannan rayan? Sai a ƙasar Yarabawa, don shugaban ƙasar Bayarabe ne. To wannan shine ƙarshen rashin adalci. Wannan kuma shi ke kawo taɓarɓarewa al'umma da lalacewar ƙasa. Haka a rabon gwamnati, duk abin da ake yi za ka ga cewa ɓangaren mu an maida shi baya, amma ɓangaren su da na kudu an fifita shi. Hatta ma su a matsayinsu na musulmi ba su san meye ma musuluncin ba, kuma meye ƴan uwansu musulmi suke buƙata. Kwanan nan mai ba shugaban ƙasa shawara ya fito ya faɗa a duniya cewa kashi 62 cikin 100 na mukamin da suke bayarwa duk kiristoci suke bawa, ba musulmi ba. Muna ji muna kallo, muna ji ana kashe-kashe, duk abubuwan da ake yi a arewa. Muna ji ana ɗaukan manyan ma'aikatu daga Abuja ana mayar da su Lagos. Muna ji ana yin abubuwa da dama, wanda kuma duk wannan da ake yi da sunan wai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Kai, abin takaici ma, da sunan ƙuri'un da ya kai wannan gwamnatin mulki, duk ƙuri'un musulmi ne 'yan arewa, su ne kashi kusan 75 cikin 100 da suka jefa. To kaga wannan ba ƙaramin rashin adalci ba ne ba. Haka muke jawo hankali gwamnatin tarayya da shugabanni su sani Allah madaukakin sarki ya saukar da adalci. Ko da Allah ya ba ku mulki, ya ba ku iko, ya ba ku ƙarfin kuɗi, ya ba ku ƙarfin 'yan sanda da sojoji, ya ba ku ƙarfin faɗa a ji, shi yasa kuke yin abin da kuka dama. To Allah madaukakin sarki yana da iko, yana da ƙarfi a kanku, kuma shi ma zai yi abin da yake so. Kuma za mu ci gaba da faɗawa Allah, ya Allah, inna la mazlumun fantasir. Za mu ce an zalunce mu, Allah ka taimake mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya ce wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, domin babu hijabi tsakaninta da Allah. Lalle Allah zai karɓa addu'ar mu, domin ya san an zalunce mu, an ha'ince mu, an cuce mu. Idan kuna ji ha'incinku da zaluncinku da kuke mana, ba za mu iya komai ba.
Saboda Allah ya yo mana talakawan mu tumakai ne, jakkai, gidadawa, wanda duk da haka suna son ku, kuma ba za su daina son ku ba har ranar zaɓe. Ku sani Allah madaukakin sarki shi yake da hukunci. Domin babban abin da suka yi sa'a, kullum ina faɗa, Allah ya yi mana talakawa gidadawa, tumakai, jakkai, wanda ba su san ciwon kansu ba. A kudu an ɗauki mutane gabaki ɗaya, kudu ya tashi. NUT sun rufe makarantun firamare da sakandare gabaki ɗaya. Sun fito zanga-zanga a Legas, a kowane gari sun cika tituna, sun san 'yancin kansu. Amma mu a nan ba abin da muke yi sai dai kawai mu ji a rediyo mu ce shi kenan, duk abin da aka mana an gama. Ba mu san mu fito gidajen rediyo da talabijin ma mu faɗa ba, saboda tsabar tsoro da san duniya da makwaɗaitan da yake cikin mu. Ko da kun yi sa'a kun samu gwamnonin arewa, kawai abin da yake gabansu kuɗin da za su samu, ba talakawansu ba. Kun samu gwamnonin da ba sa magana, wanda da gwamnonin kudu ne ake abin da ake yi a arewa, da yanzu sun san abin da suka yi. Amma da yake da yawa daga cikin gwamnonin namu ba su da kishi, ba su da haɗin kai, ɗan tarin duniya ne, kwaɗayi da son mulki kawai ya kai su mulki, ba gyaran al'umma ba, shine muke cikin wannan. To duk yanda Allah ya jarrabe mu da lalatattun shugabanni da sakarkaru tumakan talakawa wanda ba su san abin da suke yi ba, za mu ci gaba da faɗa domin mu sauke nauyi ga Allah. Wannan faɗar da muke yi, ko ku aikata ko kar ku aikata, duk matsalar ku ce. Mu dai muna yi mu je wajen Allah mu ce mun sauke nauyi. Ya Allah, a matsayin mu da muke tara mutane mu yi magana da sunan addini, Allah ka ba mu umarni mu faɗi gaskiya ko mun faɗa. Kun aikata ba ku aikata ba, matsalar ku ce, ba ruwanmu da wannan. Mu dai mun samu sakamakon mu wajen Allah, domin a lahira za a je lahira, wani annabin a da'awar da ya yi ko mutum ɗaya bai yi imani da shi ba, amma zai shiga aljanna. Wanda yake nuna ya samu nasara ko bai samu nasara ba. Daka shiriyar mutane su yi daidai ko su aikata abin da zai amfane su, wannan a wajen Allah yake, ba a wajen mu ba ne ba. Dan mutane ba sa ji, dan Allah ya yo su tumakai, dan sun mai da kansu jakai sakarkaru, ba za su yi abin da ya dace ba. Wannan ina kiran da masu faɗar gaskiya, kada ku yi ƙasa da a gwiwa, ku rinƙa yi, ku rinƙa faɗa. Babban nasarar da kuka samu, kun sauke nauyi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce babban nasara. Lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida, qalu ma'ziratan ila rabbihim wa la'allahum yattaqun. Allah ce, dan me kuke wa mutane wa'azi? Ba za su ji ba, ba za su gane ba. In Allah ya ga dama ya halakar da su, in Allah ya ga dama ya abin da ya ga dama da su. Sai Allah ya ce, suka ce ma'aziratan ila rabbihim, muna yi ne don mu sauke uzuri wajen ubangijinsu. Allah ya ce yayin da azaban mu ta zo, sai muka tsame waɗanda suke hani da mummuna, muka kama azzalumai da azaba mai tsanani. Sun ci nasara ko ba su ci nasara ba? Allah bai ce ba wa'azin da kuke da kiran da kuke an bi ko ba abu ba, kawai sakamakon kuna kira kan gaskiya Allah sai tserar da su. Ba ruwan Allah da an ji ko ba a ji ba. Da haka ba ruwanmu, za mu ci gaba da kira akan gaskiya. Kun ji ko ba ku ji ba, talakawan arewa, kun yi abin da ya dace ko ba ki dace ba, kun zauna mutane ‘ya'ya ko kun zauna bayi tumakai, mu dai za mu ci gaba da faɗar gaskiya. Ka ci gaba da sakarcinka, a baka 1,000, 2,000, ka je ka yi zaɓe, a baka baka san ciwon kanka ba, ka rinƙa bin azzalumai ɓarayi kana taimaka musu, to za ka yi bayani a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agazawanka, ka iya mana da iyawanka. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, Allah ka ba mu nasara a kansa. Allah, duk wanda ya cuce mu, Allah ka yi mana maganinsa. Allah, waɗannan mutanen da suka zalunce mu, suka cuce mu, Allah mai iko ne kai, mai ƙarfi ne kai, Allah ka mana maganin su.
Ya ku bayin Allah, abu na ƙarshe, akwai wani bidiyo da ya bulla a satin nan mai muni ƙwarai da gaske na wasu bayin Allah daga jihar Kebbi, wasu dattijai wanda sun shekara shekara 70 a duniya, wanda kidnappers suka kama su, suke musu bidiyo, suna tozarta su, suna wulaƙanta su, suna wato ainihin yin bayani na a taimaka musu a sayar da abin da suke da shi. Daga ciki akwai wani tsohon ciyaman na fati na wani yanki na Koko Local Government ne a jihar Kebbi, yana daga cikin waɗanda suka kama suke waɗannan azabtarwa. Ina daga cikin rashin adalci da rashin amfani na 'yan siyasarmu da.
Da wannan jam'iyya ta APC, muna roƙon Allah ya ruguza mana ita, Allah ya karya mana ita daga sama har ƙasa. 'Yan APC, sai ku yi haƙuri. A ce tsohon ciyaman ko kuma ciyaman na fati yana hannun bandit, yana hannun kidnappers, ana mai bidiyo, ana tura ma duniya sama da shekara 70. Ko haka aka sako shi, ba lallai ya iya rayuwa ba wannan bawan Allah. Ina amfanin APC? Ina amfanin kiranta da aka yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Ga ɗan uwanku a hannun bandit, ga ɗan uwanku a hannun kidnappers, ya haura wata, ya haura sati, yana da tsohuwar mota, yana maganar a fita da ita a sayar. Amma gwamnatin jihar ta kasa wani abu, gwamnatin tarayya ta kasa wani abu, kuma a haka kuke zaune, kuke cira, kuke shiri, kuke jiran mu zo mu ƙara zaɓar ku, mu ƙara dangwala muku. Muna roƙon Allah ya ruguza zalunci, Allah ya karya zalunci da azzalimai. Waɗannan bandit da suke tura waɗannan abubuwa don su bakanta mana rai, ba su kalli shekarun wannan bawan Allah ba, bayin Allah ba, ba su kalli zamansu musulmi ba, ba su kalli zamansu 'yan arewa ba. Ya Allah, muna roƙonka Allah, yadda suke wulaƙanta waɗannan bayin Allah, Allah ka wulaƙanta su a duniya da lahira. Wanda duk yake da hannu wajen tozartin al'ummar musulmi da ɗaura musulmi da tozarta su da wulaƙanta su, ya Allah ka wulaƙanta shi a duniya da lahira. Ya Allah, waɗannan bayin Allah da sauran waɗanda suke hannun bandit, Allah ka yi musu mafita, Allah ka yi musu mafita. Duk shugaban da yake da damar da zai iya yin wani abu bai yi ba, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka sauke shi a kujerarsa, ya Allah ka kwarfe shi kwarfewar da ba zai sake dawowa ba. Duk wanda ke sakaci da rayukan al'umma da jinenan al'umma da tsaron al'umma, yana da abin da zai yi ya kasa, ya Allah muna roƙonka, Allah ka ƙwace kujerar da take hannunsa. Kuma in ka ƙwace ta, ya Allah, Allah kar ka ƙara dawo da shi wannan kujerar. Ya Allah ka mayar da shi ƙasan ƙasa. Ya Allah, ya Allah muna roƙonka ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya ku bayin Allah, dogaro ga Allah shine mafita ga wannan yanki da muke ciki da kuma wannan ƙasa da muke rayuwa a cikinta. A yau ba wani abu da zaka dogara da shi. Kun ga wasu sun dogara da APC sun wulaƙanta, wasu sun dogara da PDP sun wulaƙanta, wasu sun dogara da APGA sun wulaƙanta, wasu sun dogara da sanatoci sun wulaƙanta, wasu sun dogara da gwamnoni sun wulaƙanta, wasu sun dogara da shugaban ƙasa sun tozarta, wasu sun dogara da kaza sun wulaƙanta. Ba wanda zaka dogara da shi ka imantu, ka samu dogaro cikakke, ka samu kariya in ba Allahu subhanahu wa ta'ala ba. Wannan yasa Allah shine maɗaukaki matsarkaki, shine wanda bayi suke da buƙatar shi a koda wani lokaci. Haƙiƙanin buƙata, buƙatar su ba ta fita daga wanda ainihin Allahu subhanahu wa ta'ala, saboda shine alhayyul ladhi la yamutu, shine rayayen da baya mutuwa. Wanda duk ka dogara da shi, wataran zai gajiya, wataran zai mutu, wataran zai tafiya, wataran za a neme shi a rasa. Amma Allah, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ku dogara da rayayyen nan wanda baya mutuwa. Shi yasa wasu sun dogara da abokanansu, wasu sun dogara da dukiya, dukiyar ta ƙare. Wani ya dogara da mai gidansa, mai gidan ya mutu. Wani ya dogara da babansa, baban ya mutu. Wani ya dogara da wani babban mutum, an waye gari yau baya nan. Amma Allah yana nan, Allah yana nan, rayayye ne, baya mutuwa. Alhayyul ladhi la yamutu, Allahu alladhi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun. Allah shine rayayyen da baya bacci, baya gengedi, ba abin da ke samun shi, yana nan ko da yaushe, ba abin da ke kama shi na gajiya, yana nan. Da haka ya ku bayan Allah, wanda duk ya dogara da wani ba Allah ba, yayi gaggawa ya dawo ya gyara imaninsa, ya dawo ya dogara da Allah maɗaukakin sarki. Shine alkhaliqu, shi ya halicce mu, shine mahaliccin mu. In ka dogara da shi, wallahi ba za ka tozarta ba. In ka dogara da shi, wallahi ba zai wulaƙanta ka ba. In ka dogara da shi, wallahi ba za ka kaskanta ba, wallahi ba za ka rasa yadda za ka yi ba. Shine ya halicce mu, ba zai halicce mu ya tozartar da mu ba. Irin yadda kaga uwa tana da tausayi, tana da jin kai, ba yadda za a yi uwa ya zama ta tozartar da ɗanta, tana da hankali, tana cikin sani. Na rantse muku da sarkin da ke busa numfashi, Allah ya fi tausayin halittarsa sama da uwa da take tausayin ɗanta.